Ni da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Muryarka mai daɗi tana ƙara rikita ni. Kalamanka masu sanyi suna ƙara tsuma ni. Kyawunka da ƙwalisarka da kuma kirkinka su ne suka ja hankalina. Suka hana ni gane komai game da kai sai sanka. Bana duba komai, bana hangen komai sai kai. Kai kaɗai nake gani a gabana. Kai ne haske na. Wayyo Allah na, yaushe burina zai cika? Yaushe zan ganni a gidanka, a cikin ɗakinka, kuma a matsayin matarka? Wayyo Allah na!
Anisa, ke da ko magana cikin wannan daren?
Wallahi Umma, zancen zuciyata ne ya fito sarari.
Wani irin al'amari ne haka mai mahimmanci wanda ya hana ki bacci a cikin wannan tsohon daren?
Tambaya mai kyau, dole na baki amsa mai kyau ummata. Ina nazarin rayuwar da zan yi a gidan mijina ne wanda nake so na aura. Tunanin shi da ƙaunar shi suna hana ni bacci Umma.
To, wannan wani mai sa'a ne?
Ai ni ce mai sa'ar samun shi Umma, domin irinsa 'yan ƙalilan ne a cikin wannan zamanin da muke ciki.
Dole mu kira shi da mai sa'a Anisa. Dan tun da muke da ke ban taɓa jikin cewa wani saurayi ya burge ki ba. Sai yaushe sa ne mamaki. Wane ne wannan kuma a ina yake?
Sunan shi Sadiq, kuma a nan garin yake.
Sadiq ba kika ce? Waye kuma Sadiq? Wane Sadiq ɗin?
Mijin yayata. Me?
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce duniya haya.
Ya Allah, Allah ka cika min burina.
Amin.
A'a, Umma.
Kin tsaya a nan sai murmushi kike yi, to kuma me haka kuma?
Umma kenan. Wallahi a koda yaushe idan na kalli rayuwar Anti Aisha da Yayi Sadiq sai in ji suna burge ni sosai. Na so a ce ya same ta a gida domin na san idan ta zo ta ji labari ya zo ya tafi za ta ji haushi sosai.
Kin san yaya take ai 'yar kwalisa ce. Kwata kwata ma yaushe ne ta yi kitson nan, amma ta sake koma gidan kitson yau. Shi kuma gashi bai kira ta a waya ba, shi sa suka yi saɓani.
Ai shi kenan, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Me kika ce?
A'a, ban ce komai ba Umma, mu je cikin.
Ni da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Wai me yasa kike so ki dinga ɓoye min abubuwa ne?
Bai kamata ka sani ba.
Saboda me?
Kamar yadda na gaya maka ne. Ina gaya maka abubuwan da za su saka farin ciki ne. Abubuwan da ba za su saka farin ciki ba kuwa ba na buƙatar su.
Aisha, menene matsayina a gurinki?
Mijina ne.
Amma me yasa kike nuna min abubuwa kamar ban isa da ke ba?
Kai haƙuri, tabbas ka isa da ni.
Da wa kuke waya?
Babu buƙatar ka sani, amma in matsalar tafi ƙarfi na, zan sanar da kai nan gaba.
Wai ke Aisha, me yasa kike so ki dinga mai da hannun agogo baya ne?
Sadiq, ya kamata kai min uzuri. In baka fahimce ni ba, duk duniya babu wanda zai fahimce ni. Na cikin ruɗani Sadiq, na shiga uku.
Aisha, ba na so in dinga ganin ki a cikin irin wannan yanayi. Ko ki ƙoƙarin ɓoye damuwarki, ko kuma ki sanar da ni damuwarki. Dole a cikin biyu za ki yi ɗaya. Saboda ba zan iya jure ganin ki a cikin irin wannan yanayin ba.
Ta yi gamo. Wallahi ta yi gamo Sadiq.
Gamo kuma? Gamo? Wace ce ita?
Zuciya ta kasa ta jure.
Yanzu.
Kin zo baki daɗe ba ki ce za ki koma?
Ai wannan zuwan da na yi ba na in zauna ba ne ba. Tashin hankali ne da damuwar duniya kawai ya kawo ni. Wai kin san duk wannan matsalar da ake ciki da duk waɗannan tasa-tasan da kike gani ake turowa? Wai kin san wace ce take yin wannan abu?
Ban sani ba, sai kin faɗa.
Wai ƙanwata ce. Ƙanwarki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gaskiya ban ji daɗin wannan al'amari ba. Amma kin san abin da nake so da ke? Ki kwantar da hankalinki. Saboda in kin tada hankalinki, wannan abin da kike ganin shi kamar wasa-wasa ne zai iya tarwatsa al'amarin rayuwarki gaba ɗaya. Zai iya rushe miki farin cikinki gaba ɗaya.
Wayyo Allah.
Don Allah yanzu abin da nake so da ke, don Allah ki kwantar da hankalinki. Za mu san yadda za mu yi mu shawo kan wannan al'amari.
Maryam, wannan magana ba magana ce ta kwantar da hankali ba. Wannan magana ce ta tashin hankali. Ina cikin matsala.
Ki yi haƙuri.
Wai kin san cewa da kanta ta zo ta gaya min ita ce take aikata haka?
Da kanta? Ba komai, za mu san abin da za mu yi.
Don Allah Maryam, ki yi tunanin mafita. Domin gab take da rusa min farin ciki na. Don nema take ta tarwatsa min rayuwata. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, matuƙar bata fita daga lamarin mijina ba, ba za ta haifi 'ya mai ido ba abin da za mu aikata ni da ita. Na rantse da Allah ba ƙanwata ba. Kai ko ni na haife ta in tana son Sadiq, na rantse da Allah ba zan iya mata afuwa ba. Maryam, don Allah ke ce gata na a maganan nan. Ki tunanin mafita akan maganan nan. Ina zaman jiranki don ni ba zan iya cewa ƙala ba akan lamarin.
Kar ki damu. Insha Allah. Ki gaida gida.
Umma, me na mamaki haka?
Ba mamaki nake ba, takaici nake yi, saboda ina miki kallon kamar mai hankali, ashe kin haukace?
Haba Umma, yanzu ki jefe ni da kalmar hauka saboda kawai na furta sirrin raina?
Ƙaniyarki, ƙaniyarki na ce miki da ke da sirrin ran naki. Duk mazan duniya ki rasa wanda zaki ce kina so sai mijin yayarki uwa ɗaya uba ɗaya? Menene wannan in ban da tsabagen hauka da tsabar rashin kan gado?
Wai menene aibin shi? Umma, ni fa gaskiya ban ga makusa ba.
Dama ai ba za ki gani ba tun da kin samu taɓin ƙwaƙwalwa.
Wallahi Umma, in kina kira na da mahaukaciya sai in ji kamar na haɗi zuciyata na mutu tsabar takaici. Wallahi Umma, da gaske nake yi, ya Sadiq nake so, kuma shi nake so ya zama mijin aure na.
Ya za ki yi da yayarki?
Ta fita ta bar min gidan kuma ta bar min mijin nata domin da ni ya fi dacewa ba da ita ba.
Sha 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 mahaukaciya wacce iliminta bai amfana mata komai ba.
Allah sarki soyayya, a sanadinki har mari na aka yi kuma ana kirana da mahaukaciya. To ina so ki sani, Anti Aisha, dole ki fita daga gidan Yaya Sadiq ni kuma na shiga domin ni ce matarsa ta har abada ba ke ba. Wato ƙawata, kin san me na fahimta? Zauna na yi tunani, na yi lissafi, na gano mafitar mu dole sai kin zama kina tare da Awal. Idan ya zama kina tare da Awal, kin ga shi Awal aminin Yaya Sadiq ne, ke kuma aminiyata. To haɗuwar ku za ta zame min mafita. Kun ga daga baya idan muka samu abin da muke so ke babu matsala.
Gaskiya kin iya bada shawara. Wallahi, kuma kin ga gaskiya haka ne. Alaƙa ta da shi za ta taimaka
A'a, ina gaya miki ni in aka yi haka buƙata ta sai ta biya, ke kuma tsakaninku da Awal ni na san alaƙar ki da Awal ba ni kaɗai za ta taimaka ba, ke ma sai ta taimaka miki. To Allah ya tabbatar da alheri a ɓangaren ku, amma ai kin ga dama mun shirya alaƙar ku ne saboda tawa. Amma kuma ke ma in ta ɗore ba ai Awal ba shi da matsala. Kin gani da ke ƙawaye mazan mu abokai.
Ba matsala, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin. Ya gidan naki ba ni motsi ne?
Da fitowa.
Yawa sun.
Ga abincin ka can na gama iya dining. Sai na kuma kamar sauri kake yi.
Ba zan ci ba saboda ina da uzuri, zan fita.
Uzuri kuma? Sai na kamar time ɗin fitar ka bai ba.
Eh, haka ne. Ni na tsara zan fita yanzu. Abincin da kika girka ki ci, sauran kuma sai ki ba almajirai.
Amma kuma
Ya isa na ci. Ina so ki adana maganganunki, wataƙila zuwa anjima za su iya miki amfani.
Zuciya ta kasa ta jure.
Wai Allah. Allah kawo min ɗauki. Allah bani da wayo ko dabara. Ban san yadda zan fitar da kaina ba. Allah ka fitar da ni, ka dawo min da hankalin mijina. Wayyo Allah na.
Lafiya, me ke faruwa? Kamar kana cikin damuwa.
Tabbas akwai abin da yake damuna.
Duk wanda ya kalle ka ya san kana cikin damuwa. Menene yake damun ka?
Akwai wani abin da yake damun Aisha, amma ba ta so na sani. Sai nake ganin kamar akwai wata mace ko kuma wata tana so ta rusa mana farin cikin mu ni da Aisha ta.
Wata kuma?
Ƙwarai kuwa. Na kasa gane me yake faruwa. Aisha tana ta ɓoye mu. Ina ta ƙoƙarin ganewa, ita kuma tana ta ƙoƙarin ɓoyewa. Sai nake ganin akwai wata da take yawan kiran Aisha a waya. Ko dai so na take yi, ko kuma akwai wani abu da take nema a gurina.
Mata, mata, kai jinsu daban ne. Amma abin da nake so da kai shine ka kwantar da hankalinka, ka saki ranka. Yanda na san Aisha da zafin kishi, ba ta taɓa bari wata mace ta shigo gidan nan ba. Kai kuma ka bar mata yaƙin a hannunta, ka tsaya ka sa mata ido, kai kuma ka bar ta ka ga iya gudun ruwanta. Idan ta gagara sai ka taya ta.
Hauwa, ka san fa ƙwaƙwalwar mata ƙarama ce. Kar kuma na zo na bar mata ragaman wannan abun kuma wani abu mara daɗi ya zo ya faru.
Yanda na san yanda Aisha take son ka, ba za ta taɓa bari wani abu ya zo saɓanin farin cikin ka ba. Kuma duk wani abu saboda ƙauna da soyayya za ta yi maka shi don ta ga kana cikin farin ciki. Yanda take son ka, kuma soyayya kaɗai ya isa ta ba ta kyakkyawan tunani da nazari.
Ni da mijin yayata.
Amarya a gidan Sadiq, ko suna so ko ba sa so. Matar Sadiq, ko a kusa ko a nesa. Dole ki fita yaya na maye gurbinki, domin kuwa da ni ya dace ba da ke ba. Shi ne zanen ƙaddarata. Taka a hankali mai sa'a, kina tare da muradinki a koda yaushe.
Zuciya ta kasa ta jure.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san gare ce. Ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance. Ga kishi.